Hadisi na 992, an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da mancin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, idza atala ahadukum al-ghaiba, idan ɗayan ku ya tsawaita tafiya, suka ce nan ne mahallin shahi. Karhancin dawowa da daddare ga wanda ya daɗe ne a cikin halin tafiya yayi kwanaki. Amma wanda yau ya tafi zai dawo yau, yau ya tafi zai dawo gobe, shi zai iya dawowa da daddaren ba karhanci. Amma wanda ya tsawaita kwanaki, to menene tsawaita kwanaki? Suka ce daga kwana 5 zuwa sama ko daga 7 zuwa sama. To wannan duk ana kiran shi tsawaitawa. A wannan yan kwanakin da zaka yi baka nan, matarka zaka samu cewa yadda take zama baka nan ba shine yadda take zama ba in kana nan. To har kawai babu wani bayani sai ka dawo da daddare bayan ka daɗe baka nan, kila ka same ta ta wata iri haka ba yadda ya kamata ba. Amma in ta san zaka zo ko za ta kinsa kanta. Bayani dai zai zo nan gaba. Suka ce dai karhancin yana takaituwa ne ga idan mutum ya yi mai ya tsawaita, dan ya ce za a tala ahadukum al-ghaiba, idan ɗayan ku ya tsawaita tafiya baya nan, fala yatruqanna ahlahu laylan, kare dawo iyalinsa cikin tsakiyar dare. Wa fi riwayatin anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an yatruqa ar-rajulu ahlahu laylan. A wata riwaya manzon Allah ya hana mutum ya dawo iyalinsa cikin dare. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Hadisi na 993, wa an Anas radiyallahu anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance la yatruqu ahlahu laylan, baya dawowa iyalinsa cikin dare, wa kana ya'tihim gudwatan, galibi yakan zo musu ne da hantsi sallallahu alaihi wa sallam, aw ashiyatan, ko kuma bayan rana, bayan rabin yini, kamar bayan azhar ko dab da la'asar, haka yake zo musu. Muttafaqun alaihi. Lafazin at-turuq ana nufin al-maji'u fil layl, atraqa yatruqu turuqan, at-turuq shine zuwan dare. To a nan da yayan uwa malamai suka ce idan wannan karhanci zai tabbata ne idan tafiyar ta zama mai tsawo ta kwanaki ce, sannan idan iyali ba su sani ba. Amma ko mun dadewar da kai ko kai wata baka da, in sun san ga kanan zaka dawo gobe ko jibi, to wannan ko cikin dare ka zo zaka iya shiga gidanka, dan sun riga sun sani. Dan an hana ka shiga ne cikin daren saboda ba su san zaka zo ba. To amma idan an ba su labari lalle sati 3 zai tafiyar, kuma ba zai wuce sati 3 dan bizar sa sati 3 ce, ko tafiyar ba zai wuce sati 2 dan bizar sa sati 2 ce, to wannan ko cikin dare ka zo zaka iya shiga gidanka. Saboda menene? Ita ta san zaka dawo. Duk kimtsi da shiri da ya kamata ta yi na ta tare ka za ta yi shi in dai mai hankali ce, kuma wannan shi ake buƙata. Dan a wata riwayar hadisin manzo Allah yake cewa kar ku zakke wa iyalinku cikin dare, ku zo da rana, sannan ku ba su labari idan kun zo, kafin ku isa gidan ku sanar, ka ce kai je ka gida, ka ce na dawo daga tafiya, ga nan zuwa nan da awa 2. Wannan in da can bata sani ba kenan. Manzo Allah ya bayyana hikimar, ya ce hikimar shine domin wanda gashi ya tattaru a jikinta ko na hamata ko na gaba ta aski, wanda gashin kanta ya lalace ta gyara gashin kanta ta kitso, wanda za ta gyara jikinta ta yi ƙunshi ta yi lalle duk ta yi, ka zo gida ka same ta fes. To wannan shine hikima. An ji wani na cewa yau a wurin wato kaga akwai hikima ke.